Daga bakin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussein, wato shugaban majalisar fatawa ta al'amuran musuluncin ƙasar nan, Chairman Fatawa, Supreme Council of Islamic Affairs of Nigeria, wanda zai zo da misalin ƙarfe 9, wato nan da minti 1 kenan. Almajiran malam a Kano ne suka ɗauki nauyin kamuku.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ya sake sada mu a wannan fili namu na son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi watan haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabato. Ya kamata musulmi su haɗa kansu su fuskanci wannan wata, su tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyuka, wato kuma su tuna da ayyukan da ya yi domin su amfana. Da yawa daga cikin mutane yakan yi musu daɗi su ce maulidi ba sunna ba ne, maulidi bid'a ce. To wannan magana ka gani, in ka kyautata zato da wanda ya faɗe shi, sai ka ce bawan Allah bai fahimci hikmar addinin musulunci ba, ko kuma ka ce jahili gaba ɗaya, ko kuma ka ce muƙallidi ya bi wasu waɗanda suna da maslaha a cikin rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk mutumin da ya san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kira mutane zuwa karanta halayensa da tarihinsa da umarninsa da yanda ya rayu, da yanda ya kafa gwamnati a zamaninsa, da yanda ya fuskanci yanayin yaƙi, da yanda ya fuskanci yanayin zaman lahiya, da yanda ya koyar ma jama'arsa da al'ummarsa abin da Allah Ubangiji ya aiko shi da shi na daga abin da ya shafi tauhidi da abin da ya shafi ibada da kuma abin da ya shafi mu'amala, cinikayya da auratayya da sauransu, da kuma abin da ya shafi ɗabi'u kyawawa, da kuma abin da ya shafi duk wani abu da Allah Ubangiji ya hana shi saboda zai cuci mutum a rayuwar shi na duniya da rayuwar shi na lahira, da kuma abin da Allah Ubangiji ya faralta na hudud ko kuma na hukunce-hukunce ko kuma na foro wanda Allah Ubangiji ya shar'anta su ne kurum saboda tsarkake mutum daga irin abin da ya jefa kansa a ciki na rashin, wato rashin yaƙini ko kuma rashin imani. Domin hakika duk wani laifi da mutum zai yi, lokacin da zai yi ta, to bai yi imani da hujjar da ta zo ko kuma dalilin da ya zo na haramta shi ko na hana shi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin nan na sahihai yana cewa: la yasriqu sariqu hina yasriqu sariqa, aw la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yantahibu an-nuhbata tartafi'u ilayhi fiha al-anzar wa huwa mu'min. Ma'ana dai mazinaci baya zina yayin da yana imani da haramcin wannan aiki. Haka nan ɓarawo baya sata sai lokacin da wato ya gamu da rashin imani da haramta sata. Haka nan mai handama, mai fisgo abin mutane, baya ɗauki abin mutane ya gudu da shi idanu suna kallonsa, sai dai saboda rashin imanin shi da hujjoji da suka zo na haramta wannan abu. A taƙaice, musulmi baya aikata abin da Allah ya hana sai saboda rashin imanin shi da dalilin da ya zo akan haramta waɗannan abubuwa. Saboda haka ka gani, duk yayin da musulmi ya jefa kansa cikin wani mummunan abu wanda aka haramta mishi, haramta mishi sosai, to lalle baya tsarkakuwa daga wannan, sai dai na farko ya tuba, na biyu kuma in wannan abu akwai haddi a cikinsa na bulala ko kuma na yanke hannu ko kuma na rajumu ko kuma na kisa, sai an yi mishi sannan ya samu tsarki. In ya tuba kuma, Allah Ubangiji mai karɓar tuban bayinsa ne. Allah ya gafarta mana duka, Allah ya karɓi tubanmu duka. Domin Ubangiji ya umarce mu duka da tuba, yana cewa: tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dukan ku gabaki ɗaya muminai, ku yi tuba ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki saboda ku tsira gobe a lahira. ‘Yan uwana musulmi, maulidi ya same mu, ya kamata mu sani wannan lokaci ne na kwatanta abin da ya kamata.
Game da imani da annabi, game da son annabi, game da girmama annabi, game da bin annabi, game da wato ƙarfafa sunnar annabi, game da yin ladabi mutuƙa tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba ka ƙarfafa faɗinka ko faɗin wani akan faɗin shi, kuma ba za ka ji a ranka wani abu yana damunka game da abin da ya yi hukunci da shi. Saboda haka Ubangiji yana ce, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Wannan ya nuna kai musulmi mumini baka da ikon ka fifita ra'ayinka bisa abin da annabi ya zo da shi, ko kuma ra'ayinka bisa abin da Ubangiji ya faɗa. Kuma aya ta biyu tana ce, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Jama'ar musulmi, ayar nan tana nuna cewa imani, wallahi imanin kowanne baya inganta sai dai idan sun yarda sun dawo kan hukuncinka game da duk wani abu da ya taso tsakaninsu. Sannan kuma in ka zartar da hukunci, ba ɗaya a cikinsu wanda yana jin wani abu yana damun shi can cikin ranshi na rashin yarda da wannan hukunci. Sannan kuma duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar da wani abu akan wata mas'ala, kamata ya rungumi wannan hukunci kuma ya sallama wa wannan hukunci taslimi. Babu wani jidali, babu wani kokonto, babu wani shakku. To, jama'ar musulmi, yana daga cikin abin da muna koya daga annabi sallallahu alaihi wasallama, na ɗaya, son juna; na biyu, kyautata zato ga ɗan uwa musulmi; na uku, ka ɗauki wannan musulmi tamkar shaƙiƙinka wanda uwarku ɗaya ubanku ɗaya. Kuma musulmi madogara ne ga ɗan uwansa musulmi, mumini madogara ne ga ɗan uwansa mumini. Sannan kuma imanin kowannenmu baya inganta sai idan mun so wa ɗan uwanmu abin da muke so wa ranmu. Sannan kuma dole mu yarda mu haɗa kanmu, kuma zama dukanmu hannu ɗaya. Idan ba mu yarda da wannan ba, hakika za mu faɗa a cikin masifu iri-iri. Wato, Allah ya yi mana ni'ima, musulunci ni'ima ce, imani ni'ima ce, ihsani ni'ima ce. Duk wani abu da ya zo mana daga Allah na daga cikin sha'anin hukuncin musulunci ni'ima ce gare mu. Saboda idan mun aikata, mun idar abin da Allah ya ce mu yi, Allah ya lamince mana zaman lafiya, ya lamince mana daɗin rayuwa. Domin duk lokacin da musulmi ya manta da Ubangiji, sai Allah ya mantar da shi da ran da kanshi. Ubangiji yana cewa, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kada ku kasance kamar waɗanda suka manta da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, sai Allah kuma ya mantar da su da maslaharsu, wato maslahar kansu. Duk mutumin da ya bar hanyar Allah, ya bar alherin da Allah ya zaɓa mishi, to Allah sai ya bar shi cikin bala'in zaɓin kanshi, wanda ba zai ƙunshi amfanin duniya ko lahira ba gare shi. Domin shi mutumin da ya manta da Ubangiji, kuma Allah ya sa ya manta da kansa, hakika kuma ya manta da kansa, wannan mutum fasiki ne, kuma wato marashi ne, kuma mai hasara ne, ya yi hasara sosai. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a wannan wata ya kamata mu jaddada imani, ya kamata mu jaddada duk wani abu wanda ya haɗa mu da Allah, ya haɗa mu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah wato ya shirya mana lokuta na tuni da ni'imomin Allah suna da yawa. Ka gani, musulmi na gari, idan Allah ya arzuta shi da idar da salloli guda biyar na yini, ya yi wa kanshi lissafi bayan isha, ya iske a bisa saninsa ko kuma gargadon sanin shi bai aikata wani laifi ko kuma aikin zunubi ba, kaga a nan Sai ya gode wa Allah, ya ƙara mishi godiya. Hakanan mako sai ka ga musulmi duka, duk musulmai su haɗu a babban masallacin Juma'a su yi sallar Juma'a. Idan wannan mako duk ya wuce mutum bai aikata laifi ba, kaga wannan biki da aka yi na ranar Juma'a idi ne sosai, wanda manufar shi shine musulmi su san juna, su san cewa har yanzu suna tare, su san cewa dukan zukatansu wuri guda ne suke, sai su gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ba su wannan nema. Idan shekara ta zagayo, mun yi azumi muka gama, sai a yi idi a gode wa Allah akan wannan babban ni'ima da ya ba mu. Ni'ima ce wadda babu irinta. Haka nan idan mun yi haji, sai a taru a dukkan sasannin duniya, waɗanda sun yi haji suna taruwa a can haji, waɗanda ba su tafi ba kuma game da biki suna taruwa a inda suke. Saboda me? Saboda wannan ni'imomi da Allah ya ba mu, ni'imomin salloli guda biyar, ni'imomin ibada na mako guda, ni'imar ibada ta shekara guda, ni'imar samun daman zuwa wato yin azumi, ni'imar samun daman zuwa Makka wato zuwa hajji. Wayannan dukan su ni'imomi ne. Kuma idan ka tara su duk gaba ɗaya, wa ya kawo maka su ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya kawo su. Ashe babu ni'imar da ta fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka musulmi ya buɗe bakin shi ce yin farin ciki da annabi, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala kan zuwan annabi, gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar tauhidi da ibada da ayyukan ƙwarai da Allah ya arzuta mu da su da sababin ko kuma da sanadiyar zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mutumin da ya ce wa'annan abubuwa duk ba za a yi ihtifali da su ba, kuma yin haka ɗin nan bid'a ne, mutumin nan lalle ya yi rashi. Mutumin nan hakika ya rasa wato jin daɗin imaninsa, ya rasa kuma ka'ida. Domin duk littattafan nan da ka sani ba za ka samu inda aka ce kar ka yi farin ciki da wannan ni'ima ba. Ba inda za a ce kar ka karanta tarihin annabi ba. Kuma tarihin annabi wajibi ne ma a karanta shi kullum, amma saboda Ubangiji ya san ɗan adam ƙurarre ne, in ka ce za ka aza masa abu kullum sai ya yi, ba zai iya ya idar ba. Saboda haka ana mishi rangwame, a neme shi da abu daga lokaci sai wani lokaci. To ni'imar taro ko kuma tuni da annabi sallallahu alaihi wasallama wanda take zuwa bayan shekara, ta ya za a ce bid'a ce annabi bai yi ta ba? To annabi bai yi ta ba, amma ai bai manta da ita ba. Duk ka'idar musulunci ba za a ce abu kaza ba a yi ba, domin ayyukan musulunci akwai abin da ake ce masa aulawiyat. Aulawiyat ɗin nan ayyuka ne daban-daban. Abin da zai dace da kai a wani lokaci ba shi ne abin da yake dace da kai a wani lokaci ba. Lokacin da ana tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, ana cikin yaƙi, ana cikin waɗannan abubuwa, ka gani ba wani lokaci mana ka zauna kana tunanin cewa ka gama komai da komai, yanzu ka kasance cikin ni'ima, baka da maki, baka da abokan gaba, ka zauna ka ji daɗin ka. A'a, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka ana fuskantar wahala a ciki, kullum hankali a tashe yake. Saboda haka a lokacin yin yaƙi da kare wato iyakokin daular musulmi, da ƙoƙarin koya mutane haddace ƙur'ani, da ƙoƙarin bayyana musu ma'anoninsa, da kula da su wajen ɗabbaka shi ko kuma zartas da hukunce-hukuncen shi, wannan su ne abubuwan da ya kamata a lokacin mutane su damu da su. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi makarantu da yawa kamar yadda muke da su a yanzu ba. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi wato littattafai wa'annan na fiqhu, wa'annan misali na hadisi, wa'annan na fiqhu, wa'annan na usulul fiqh, wa'annan na wato lugha, nahwu, sarf, bayan, ma'ani, badi' da sauransu. Duk wa'annan abubuwa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a samu damar yin su ba, ko nahwu ba a samu yin shi ba. Shin za a ce wa'annan abubuwa da suka bayyana bayan annabi Dukansu ba daidai ba ne saboda manzo Allah da sahabansa ba su aikata su ba. Wannan magana ba shi da tushe. Mun karanta a cikin bayanan da suka wuce, mun ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato shine rahama ga baki ɗayanta, kuma shine hujja, kuma shine burhani, kuma shine haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin Qur'anin da Allah ya saukar masa yana cewa wato qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidhalika falyafrahu. Ce musu da falalar Allah da rahamarsa ne kamata mutane su yi farin ciki. Kuma a can yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ashe rahamar da Allah ya ba mu wanda ya kamata mu yi farin ciki da ita shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma lokacin yin farin ciki da annabi, ai duk lokuta lokuta na farin ciki da annabi, amma kuma lokacin da ka keɓe shi, wanda ka keɓe shi a shekara, ai ya kamata lokacin nan a yi la'akari shi, a girmama shi, musamman wannan lokacin ya dace da wata munasaba muhimmiya. Muhimmancin maulidi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da wani balarabe zai tambaye shi, ya manzon Allah, ya azumin ranar Litinin zan yi ta? Yake masa, ai wannan rana ce wadda aka haife ni a ciki, kuma ita ce ranar da aka saukar mini a ciki. Ashe wannan ranar tana da falala, tana da muhimmanci. To ka maida ta ita ce lokacin da za ka tuna da ni'imomin da Allah ya maka saboda zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai zamo laifi ba. Wannan ra'ayi na wasu waɗanda suna da buƙatar su kafirta wato junarsu, wasu mutane saboda babu hujja a hannayensu, babu ilimi tare da su na gaskiya, ba abin da ke wato damunsu kamar ganin wani abu wasu malamai sun shirya sai su ɓata shi ta hanyar wato kafirta mutane, mai da mutane duk ma'abota bid'a. Ga shi yanayin da musulmi yanzu suka fada a ciki saboda wato wa'azi da karance-karance na irin waɗannan mutane. Musulmi yanzu sun rasa kwanciyar rai da kwanciyar hankali a duk sassanin duniya. Ka ɗauki abin da ke gudana a can Afghanistan, da irin wahalan da musulmi suke sha a Pakistan, da irin wahalan da musulmi suke sha a can Boma, da irin wahalan da musulmi suke sha a ƙasashe da dama, ciki har da wato Yaman da Iraq da kuma Syria yanzu, Masar, Jordan, Kuwait, Bahrain, ka zo Libya, Tunisia, Algeria, Mauritania, har ka kawo wajen Mali inda ake rigima yanzu. Wayannan ƙasashe duka gabaki ɗaya ba abin da ya jawo musu wannan bala'i sai wannan karkatacciyar fahimtar cewa sai na kafirta sashe na musulmi sannan hankali na ya kwanta, sannan na ji daɗi. In kana so ka yi yaƙi saboda taimakon addinin musulunci, akwai hanyarsa, akwai inda ya kamata ka je ka yi shi. Kuma ko yaƙi za ka yi shi lokacin da ka samu ikon yinsa. A'a, don ka samu iko akan mutanen gidanka sai ka ce ai mutanen gari ma duk ba su gagare ka ba. In ka mallaki garinka sai ka ce ai duk garuruwa kana da ikon yi musu abin da kake so. Wannan babban takaitaccen fahimta ce wadda yake bai dace ba. Mun sani ba yanda za a yi kafiri ya so musulmi, ba yanda za a yi wanda yake ba nasare ko ba yahude ya so musulmi, domin Ubangiji yana ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba ɗaya a cikin su wanda zai yarda da hanyarka ko addininka ko kai Sai dai in ka bi tafarkinsu, ka bi addininsu, ka bi ra'ayinsu. Mun san wannan, mun san kuma suna nan suna shirin hari a kanmu a duk lokuta, har ma siyasanmu da su zama mu ya zama duka gurɓatacce ne. Amma duk da haka musulmi ya kamata ya zama da ƙarfi saboda ƙarfin imanin shi, ya zama mai hikma saboda ƙarfin imanin shi, ya zama mai hankali saboda ƙarfin imanin shi, ya san lokacin da zai yi abu saboda ibada, ba don kurun wani ya tsokane shi ya sa shi ba. Musulunci ya fi ƙarfin haka. Kuma faɗin gaskiya game da waɗannan abubuwa, ya kamata mu gaya kanmu mu musulmi, mu a nan Najeriya, idan mun lura menene dalilin rarrabonmu, muna iya cewa wasu ne suka samu muka rabu, wasu ne suka so mu da mu rarrabu, mun rarraba. To amma bisa gaskiya rarrabuwar ta zo mana mu musulmi kanmu tun daga lokacin da ra'ayinmu mu musulmi a ƙasar nan duka a haɗe, har muka kawo lokacin da muka zama duk gari inda ka same ta a bayan ƙasar nan na Najeriya sai ka iske mazauna cikinta sun rabu kashi biyu: ga masallacin suwa ne, ga kuma wasu masallacin suwa ne, ga su ƙungiya kaza, ga su ƙungiya kaza. Kana rage kanka baka sani ba, kana rage yawan al'ummanka baka sani ba. Ubangiji yana ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. To ka gani? A nan Allah ya umurce mu dukan mu mu riƙi igiyar Allah gabaki mu, kada mu rarraba ƙarƙashin kowane irin da'awa, kar mu raba kanmu. Sannan kuma ya tunatar ma sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama su tuna lokacin da suna gaba da juna, suna ƙiyayyen juna, kana Allah ya haɗa zukatan su zama dukansu kamar mutum guda. Mu ma kar mu manta da wannan, kamata yi mu ɗauki ya zama mana abun lura, mu haɗa kanmu, kar mu rarrabu. Ubangiji wata aya yana cewa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku yi jayayya a cikin harkar ku na addini. Idan kun yi jayayya cikin addini, lalle za ku gaza. Gazawarku shine ku gaza kariyar kanku, ba za ku iya ku kuɓutar da kanku daga sharrin maƙiya ko kuma abokan gaba ba. Kuma ya ce wa tazhaba rihukum. Rihu a nan ana nufin ƙarfi, ana nufin daularku, wato gwamnatin ko kuma mulkinku. Ma'ana dai idan kun gaza, to haƙiƙa mulkinku da daularku da ƙarfinku duk zai tafi a banza. Ku zama tirela ana janku, ba kwa iya wa kanku kariya, ba kwa iya kuma ku ja wani. Saboda haka kamata yi mu yi haƙuri wa juna, wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ku yi haƙuri ga junarku, lalle Allah da taimakon shi da dacewar shi tare da muminai. Wato Allah shi kan sa masu haƙuri da juna, yakan taimaka musu da tabbaci, yakan taimaka musu da taufiki, yakan taimaka musu da ƙarfafawa har su samu nasara kan abokan gabansu. Muna fata 'yan uwa musulmi a Najeriya gabaki ɗaya, ya kamata maulidi na wannan shekara mu maida shi lokaci ne ko kuma maulidi ne na haɗin kai, maulidi ne na sani, wato na yin lura da abubuwan da suke kewaye da mu. Da Allah ya kai mu ina, yanzu mun zama ina ne. Da yaya muke, yanzu kuma mun zama yaya muke. Kar mu ce wane ya yi mana kaza, abu kaza shine ya yi mana kaza, Allah shine ya yi mana wannan, saboda wato ba mu kiyaye umarninsa ba, ba mu kiyaye dokokinsa ba, ba mu bi ka'idarsa ba. Malamai ‘yan uwana, ko da shi ni ina ce musulmi musulmi, abin nufi malamai ne. Malamai ‘yan uwana, ba ku da karatu sai zage-zage, ba ku da karatu sai ɓacin juna, Ba ku da karatu cikin wa'azinku duka, sai idan kun ɓannace wasu, kun musguna ma wani, kun ɓata mani, kun yayyage wato sutura, ko kuma wato sutura da Allah ya ba musulmi da musulmi, shine cewa duk musulmi yana da hurumi, ba za a keta ba, amma kun keta wannan. Wato mutuncin musulmi bai tsira ba, addinin shi bai tsira ba, hankalin shi bai tsira ba, nasabar shi bai tsira ba, dukiyar shi bai tsira ba, hakanan kuma wannan musulmi ran shi bai tsira ba. Ƙa'idojin zamantakewa ko kuma zaman tare akwai su tsakaninmu da wanda ba musulmi ba. Duk wanda muna tare wanda yake shi ba musulmi ba, hukuncin musulunci shine ba zai kashe mu ba, ba za mu kashe shi ba. Mu rayu tare, shi yana kan hanyarsa, mu muna kan hanyarmu. Idan mu ne da iko a kansa, sai mu tausasa masa. Saboda haka ni abin da nake jawo hankalin 'yan uwanmu malamai, ku manta da wannan tsari da muka fada a ciki. Wannan tsari wasu suka shirya shi don amfanin kansu, gaskiya don amfanin kansu, ba don taimaka addinin musulunci ba. Duk wanda ya ce maka in ka raba al'ummar musulmi rabinta ko kuma two third nata ka ce kafirai, saboda ka ji daɗin cewa kai ne one third musulmi, to a nan baka yi adalci ba kuma baka faɗi gaskiya ba. Domin kowa yana da idanu biyu, yana da kunnuwa, yana da hankali da Allah ya bashi, yana ji, yana gani yanda musulmi a duniya suke. Har gobe musulmi waɗanda suna riƙe da tafarki madaidaici, matsakaita, waɗanda ba sa tafriɗi ko ifrati, su ne majority. To ina fata ‘yan uwanmu musulmi mu zama muna da ƙarfin aƙida, muna da ƙarfin imani, muna da ƙarfin addini, muna da ƙarfin jiki, muna da ƙarfin arziki, muna da kuma ƙarfin idar da alkawari. Sannan kuma mu kasance muna da ƙarfar wato haɗuwa na haɗin kai. Idan mun zama haka, kada mu manta kullum kullum shaiɗan baya barin mu, dole sai ya ƙirƙira mana wato maƙiya, abokan gaba. To mu kasance da shirinmu, duk lokaci mu kasance da shirinmu. Mutum ka shirya kanka, ka zama da shiri, ba wai ka je ka afka ma mutane ka yi musu ta'adda ba. A'a, abin nufi a nan, in dai ba a taɓa ka ba, kai musulmi bai kamata ka taɓa wani ba. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Saboda haka duk duniyan nan yanzu Allah ya kaddara mun zo wani yanayi bayan shekaru 1430 da ‘yan kai. A taƙaice da mu ce daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekaru 400,000, akwai canje-canje da yawa suka faru a duniya. Wayannan canje-canje sun mai da musulmi ba shi kaɗai ne na rayuwa a wannan duniya ba. Kuma Allah da ikonsa ya kaddara musulmi maslaharsa da yanayin zaman shi da yarjejeniyar rayuwan shi sun sa dole ya rayu tare da wasu. Sha'anin ƙarfin, wato a ƙarfin soja, ƙarfin arziki, ƙarfin haɗin kai na jama'a, waɗannan abubuwa duka ba ka yin su kai kaɗai ba, ba sai lalle mun shiga cikin wasu details ba. Kirista a wannan zamani ba sa rayuwa ba tare da Yahudawa ba, Yahudawa ba sa rayuwa ba tare da waɗannan Nasara ba. Musulmi yana tsakani, akwai abin da yake haɗa shi da su, akwai abin da yake haɗa su da shi. Saboda haka a samu ƙa'idojin zama na lafiya tsakaninmu da su. Ina nufin wato halin da ake cikinta na duniya gaba ɗaya, ba na wuri guda ba ne. Saboda haka ina fata maulidin bana ya zamo mana abin lura, abu ne na haɗin kai, abu ne na haɗa kalmar jama'ar musulmi. Munasaba ce na musulmi su sake duba lissafansu, su sake duba yanayin lamarinsu.
Har su kai ga cewa lalle lalle an kawo musulmi dukansu wuri guda sun haɗa kansu. Amma duk wani abu da zai kawo rauni ko rashin ƙarfi ko rashin jituwa ga musulmi, ya kamata musulmi ya guje mishi. Musulmi al'umma guda ce. Ubangiji ya maida mu al'umma guda tak. In ka kafa ƙungiya kowace iri, dole ta san uwarta ita ce al'ummar musulmi. Kada wannan ƙungiya ta aikata wani abu wanda zai gurɓatar da mashayar da Allah ya shayar ma wannan al'umma. Ubangiji yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Bayan ya ce, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Wannan al'umma, al'ummar musulmi, ƙungiyoyin musulmi duk da yawansu kamata yi duka su haɗa kansu da al'ummar musulmi. Duk abin da zai keta hurumin wannan al'umma bai halatta ba. Ko menene wato ƙarfinka, ƙarfinka zai tabbata da ‘yan uwanka musulmi. Amma ka ce kai ne daidai, sauran musulmi ba daidai ba, ko kai ne mai sunna, sauran duk ‘yan bida'a ne, magana ce wadda ba ta da hujja, sai dai cacan baki ne irin na wato siyasa. Saboda haka muna kira jama'ar mu musulmi duk gabaki ɗaya, ‘yan uwanmu malamai, mu almajirai, sarakunanmu, ‘yan kasuwanmu, matasa na kowane ɓangare, ‘yan siyasanmu, duk kowanne a inda Allah ya aje shi, ma'aikatanmu na gwamnati gabaki ɗayansu, duk wanda Allah Ubangiji ya ba shi wani matsayi na kowane iri a rayuwarsa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, muna gayyatar mu kira duk waɗannan mutane waɗanda suke cikin aikin tsaro, waɗanda Allah ya ƙaddara sun kasance cikin aikin police ko kuma aikin security ko kuma sojoji na sama da na teku da na waje gabaki ɗaya, ina nufin soja da navy da kuma wannan na sama gabaki ɗayansu dai, muna kiran dukkan musulmin nan su dawo tare su haɗa kansu. Addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. Addinin musulunci addinin tausayi ne. Addinin musulunci addini ne na sallama. Allah Ubangiji ya kira mumine ya ce, "Udkhulu fi salmi kafa. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi salmi kafa." Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah Ubangiji ya kira ku ya ce ku shiga dukanku gabaki ɗaya a cikin sallama, a cikin zaman lafiya. Zaman lafiya a nan ita ce addinin musulunci. To, ko ba a ce addini ba, to ana son a zauna lafiya. Manzo Allah ya zauna lafiya da Yahudu a Madina, ya zauna lafiya da Nasara a Madina, ya zauna lafiya da munafukai a Madina. Dama da ‘yan uwansa musulmi, mabiyansa musulmi ko yana cikin zaman lafiya. Yahudu ba afka musu ba sai lokacin da suka karya alkawari, sun keta wannan hurumi, suka cuci musulmi, sun yi niyyar wato su afkar da cuta a kan musulmi, sun kulla wato yarjejeniyoyinsu tsakanin da kafurai. Lokacin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi umarni daga ubangijinsa akan lalle a ajiye ma aikace-aikace na banza da suke yi, a yi musu iyaka. A lokacin ne aka tashi akan su Qainuqa'a da Nadir da Quraiza, aka koro su daga Madina suka koma Khaibar. A Khaibar an bar suna zaune, daga baya ne su da kansu, ko a Khaibar ko a Fadak ko Wadi Qura, dukan ko Busra, dukan su an bar su suna zaune a gidajensu. Amma su ne daga baya suka kaura sun je Sham. Kuma lokacin da Allah buɗe ƙasar Sham ga musulmi, an san abin da Sayyidina Umar ibn Khattab ya yi musu na adalci. Har da aka ce masa ya zo yi sallah a cikin wato coci, ya ce a'a, cikin wannan kanisa na ƙiyama, wato wannan kanisa dai na inda Annabi Isa ya taso, ya ƙi yi sallah a ciki, ya ce ba don ƙyama ba ne, a'a, don kada musulmi Daga baya su ce a tunda Amirul Mu'minina ya salla a nan, wannan wuri ya zama namu. A wannan wuri nasu, ya yi sallah a wannan masallaci da Baitul Maqdis. Saboda haka ina fata ƴan uwa musulmi mu yi amfani da wannan dama, mu so Annabi, mu bi shi, mu girmama shi, mu yi ladabi da shi, mu so shi soyayyan da tafi iyaye, tafi dukiya, tafi duniya duk gaba ɗaya, tafi dukan mutane. Sannan kuma mu riƙi sunnarsa, kada mu yi wasa da ita, mu yi watsi da duk wani abu wanda yake ya saba ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a bisa fahimtar mutane ƙwarai. Saboda haka ina fata wannan dama a ciki Allah Ubangiji zai ƙarfafa mu kuma ya jaddada mana imani da kuma yaƙini da wannan addini da Allah ya zaɓe mu saboda shi, kuma ya zaɓa mana shi daga dukkan addinai. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لقد جاء.